Barka da zuwa cikin wannan shiri na Duniyar Matasa.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, idza shi'ta hasana sahlan. A ni da suna na Shu'aibu Garba Baballiya, an haife ni a nan garin Kano a Darma ya Sharifai, ni Sharifi ne. Na yi karatu na primary school a Malumfashi, na kuma ci gaba da makaranta ta a nan dai Malumfashin dai, da kuma na tafi Zaria ne kwasa-kwasai na da ABU da nan Kongo Conference zuwa NCD. A daga nan na joining ɗin kasuwar waya ta Farm Center a taƙaice, na 'yan aikace-aikace Bible laifi da kuma sana'o'i kamar haka. Na haka na shiga kasuwar waya ta Farm Center. Muna na a cikin kasuwar waya ta Farm Center, farko a post office muke. Mai girma Shekaru ya taso mu daga can saboda cunkoson mu da yawan mu, ya sama mana nan gurin, aka ba mu nan gurin, muka zama an zaunar da mu a nan gurin, wanda yake tarihi ne. Lokacin da kuka zo yanzu ba zai ba da ba ku dan gajeren tarihin da na riga na sani ba, amma dai mai girma Sardaunan Kano a hali yanzu, Allah saka mada, shi ya ba mu nan gurin muka zauna muke kasuwancin nan namu. Waya ba har shugabanci ya kawo kaina na zamani ne CSO na farko na Chief Security Farm Center na wannan kasuwa a gaban. Wannan shine a ba taƙaice a gurguje abin da zan gaya muku, da ba mambobinmu da muke nan mun fi ƙarfin mu 20,000, 20,000. Tabbas ina maka da yaƙinin mun fi ƙarfin mutum ɗaya mai sunan mutum 20,000, daga yaro zuwa babba zuwa kuma tsofaffi kenan, wa'anda ke da rijista a cikin wannan kasuwa ta mu, kasuwa mai albarka cikin kasuwa, banda kuma wa'anda suke zuwa daga ba kamar mata, ai kaga ba masu sayan sai da abinci da masu kuma sai da kunu da kuma wani abu makamancin haka.
Zai zo da abin shi ɗaya ɗaya sai
Yau madalla, da wanda zai zo ɗan takalmi ne ma, wani ɗan belt ne, kaga baya cikin rijista na cikin kasuwar member na Farm Center, amma zai zo zai makalle tare mu, ya ta'allaka da mu, zai sai da kayansa, zai samu alherinsa, arzikin kasuwar Farm Center ya sa ya zo shi. Yau idan da ka ɗauke babu kasuwar Farm Center, ba za mu samu wancan ba, amma arzikin kasuwar Farm Center sai ya ga mai belt, mai kunun zaƙi, mai cincin, mai awara, ta dangana ga munan kewaya mata kasan duk sun bebe mu, amma ba waya suke sayarwa. Mu ne da muke sai da waya yasa kuma suke tare da mu. Wannan shi ne a takaicen mu. Saboda haka muna da ɗan adam mai suna ɗan adam ma kace da su banda su, mun fi ƙarfin mutum 20,000 insha Allah.
To, wace irin gudunmuwa wannan ofishi ke ba?
Eh, wannan ofishi a taƙaice nawa shine ofishin Chief Security Officer. A taƙaice ma'ana Chief Security Officer, duk wani abu da ka riga ka sani na wanda yake ba shine na son zuciya tsakanin member ɗinmu da kuma customer. In kamar yadda kuka fira da wani yanzu, in an san da waya ba kyau, to insha Allahu rabbi, in an san da waya, insha Allahu rabbi, abu ya zo guri na, zan je zan binciki ina abin ya makale, zan san yadda aka yi na fitar da gaskiyar lamarin, ba ma mai gaskiya gaskiyarsa, kuma in sasanta su. In abin ya fi ƙarfi, zan ɗauka kai ma DPO ɗinmu na Farm Center. To a nan gurin shi ne za su yi abin da ya kamata su yi na shari'a. Gaskiya ba zan manta mai girma Kwankwaso ba, lokacin ya mana empower, ya kira mu, an yi training ɗinmu, an ba mu workstation, an ba mu sukundirebobi, an ba mu kuɗin jari mu ja jari don mu bunƙasa wannan kasuwanci namu. A nan gaba kuma muna sa ran, domin muna da shirye-shirye mai kwari ya tafi da Barau Jibrin Jibro Maliya, wanda muke sa shi da gwamna in Allah da gobe shi ma muna da wannan zai ba mu kwamfutoci bi izinin lahi tare da kuɗi kuma da ake ba mu na ƙarin jari. Wannan muna da hocca ba din wannan bijahi annabin rahama muna da
Gudunmuwa kuke samu a wannan gwamnati?
Wannan gwamnati ba laifi, muna da gudunmawa daga gare ta. Na farko, ko zaman lafiya ka samu ma ai gudunmawa ne, domin idan babu zaman lafiya ba za ka yi kasuwanci ba. To wannan gwamnati ta ba mu zaman lafiya. Wannan gwamnati muna alfahari da ta, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna alfahari da shi ƙwarai da gaske, domin ana kulawa da mu. Akwai lokacin shi ma da aka kira mu a gidan gwamnati na sai namu empower din daidai abin da zai iya. Ka san kowa da irin size ɗin takalmin da yake sakawa. Wannan gaskiya.
Ne ba za mu kushe masa ba, insha Allah. Na idai gaskiya a zamani na tun daga farko har ƙarshe ban sani ba, ban sani ba, kuma bana nufin cewar babu wani ya zuwa ya taɓa yi, ban sani ba. Amma dai alal haƙiƙa babu abin da za a kwaɗa rogo mandako a ce ba a ci da ni ba, babu wannan mandakon. Dan haka gasken magana, babu wani mai shuni da ya zo aka yi wani abin alkhairi a ce ni ɗin nan ban sa hannu na ya gara gona ba, babu shi. Wannan shi ne. Don haka gaskiya zan ce babu shi a taƙaice.
Kun taɓa rubuta ma wani ko kuma kuka nemi wata dama ta yi muku wani abu?
Da yawa, da yawa. In muka ce ba faɗi sunan su zai zama kasan tun da gidan rediyo ne talla, zai zama kamar mun tozarta shi ne. Amma ya ce au abin naku ya kai ga haka. Amma da yawa da zan faɗa sai faɗi mutum sama da 50 a nan gurin.
Wanda kun nemi dama
Wani Kwarai ko, ya zo ya tallafa mana, ya zo ya kawo gudunmuwarsa ya zada. Da haka muke alfahari, ba siyasa nake yi yanzu, da haka nake alfahari da mai girma Kwankwaso. Gaskiyar magana, shi ya tallafa, ya bani kuɗi, ya bani kayan aiki, ya bani, ya bani. Ba ina yi masa tallan siyasa ba ne. Abin da ya same ka, in ka ji an ce an muntsine ka, to na kusa da kai ne ya muntsine ka, ba na nesa da kai ya muntsine ka ba. Ni muntsinin da aka mun na Kwankwaso da ya muntsine shi nake alfahari shi gaskiya ba, amma ba ina tallan siyasa sa ba ne. Yau ma na yi ba laifi ne ba.
Chief Security, mun iya jin ta yaya kuke gudanar da tafiyar da wannan ƙungiya ta kasuwar waya ta Santa?
Na. To, muna tafiyar da wannan gaskiya ta harkar revenue ɗinmu na kasuwa. Akwai receipt, akwai kuma ɗan kasuwa da zai ba da ₦50 ta a share kasuwa, a goge kasuwa. Da wannan kuɗaɗen da shi muke yin alfa, muke cin alfahanin kasuwan nan. Ba a biyan mu salary, ba a biyan mu allowance, amma da ₦50 da ₦100 na receipt da ake yagawa, da kuma ₦100 'yan shago da suke bayarwa, ₦50 dukkan mai tebur da yake ba da shi muke haɗa wa'annan kuɗaɗe muke yin abubuwan bukatunmu da suke. 'Yan mun yi baƙin 'yan sanda suka zo mana, da su muke ɗan ɗaukan na mai mu ba su mu tafi. Idan mun yi wasu baƙo na daban kamar ku yanzu na a nan za mu ɗauka mu bayar. In muna shi babu kuma sai mu ci to a yi mana uzuri, a yi mana haƙuri. Wannan shi ne abin da yake gudana gaskiya.
An yi ittifaki a faɗin Afirka.
Na'am.
A yawancin zaka ga 'yan ta'adda na wannan lokaci yawancin su matasa ne. Amma a jihar Kano aka yi bincike, ba a samun yawan irin wa'annan ɓata gari. Ina ga cewa wannan kasuwa kila tana ba wa matasa cikakkiyar gudunmawa da dama ta neman abin kansa, shi yasa aka rage raɗaɗin irin wa'annan abubuwa. To me za ka ce ma al'ummar Afirka, musamman a bisa ga irin wannan
Ta daba jalla babba.
Da irin wannan kasuwa?
Gaskiya ne, ta daba jalla babba Hausa. Mu yaran mu, matasan mu, idan ka je nan kan randa za ka gansu. Mun yadda mu ɗora su a kan sana'a, su sara su siyar. Wanda yake ko ina ka je, in ka tafi NNPC, akwai abin da ake kira yan black market. Wa'annan yaran mu, kama abin da muka centralizing din su kenan, mun yarda su sari waya daga wajen customer su saya bisa amana da aminci. Dama ita wannan kasuwa mun gina ta ka sai waya da receipt ko ka sai kwali. Ka sai waya da receipt ko ka sai kwali. Wannan mu kuma ƙungiya mun dita ma da ko barawo sato te, in dai ka saya da kwali da receipt, ƙungiya za ta tsaya tsayin daka ta bibi wannan case ɗin, domin abin da muka tabbatar da shi za mu iya yi kenan. Da haka wa'annan yara abin da muka ci su sai waya da kwali da receipt. Da haka shi ke sa raɗaɗin su daina zuwa suna haura gidajen mutane ko kuma su sa wuƙa su sare ka hanya su ƙwace maka waya su kawo tasa. Insha Allah rabbi, akan wannan randa mun rage babu. Ba zan ce 100% ina da kyau ba, amma daga cikin 10 wallahi ina da 8 zan tabbatar maka ina da kyau akan wa'annan yara. Illa na daren yara kuma ba duka ne zaka zama kana da gaskiya 100% ba. Zai yi ka ce ka ta faɗin wannan magana na.
To, a masu kallon mu, kan manta muna cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. Musamman wannan shiri ya ziyarci kasuwar Farm Center wadda take a cikin jihar Kano da Dabo Giwa, wadda kuma ta kawo ziyara a aikace a cikin wannan babban ofishi na mai wato ba da tsaro akan wato al'adu da al'amuran yau da kullum na wannan gudanar da wannan kasuwa na Farm Center. To, a Chief Security, masu kallon mu za su so su ji
Na.
Gaskiya ne, wannan tambaya na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Kamar yadda kamar ina kira ga mai girma Gwamna Ganduje ya shigo ciki ya tallafa ma matasan mu. Federal government, shugaban ƙasa mai girma Buhari, Allah kare ka da lafiya, muna son lalle a shigo a tallafa mana. Manyan masu kuɗi su Dangote, su Aminu Dogo, muna kiran ku da babban murya da ku kirawo ku zo ku tallafa mana, inda za mu samu matasa ma ɗauke hankalinsu daga sace-sace da sare-sare da daba da shaye-shaye. In Allah ya so ya yarda, mu kuma za mu yi training ɗin matasanmu muna shi. Don akwai lokacin da PPRO ɗinmu na commissioner of police ya yi training ɗinmu, ya ba mu shawarwari, ya ba mu certificate ga yadda za mu tafiyar da yara marasa ji. Har kuma ila yanzu kam mun samu sauƙin abubuwan da ke faruwa a rayuwa. Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu. Gaskiya muna kira da gwamnati da a tallafa mana, a shigo cikin abin, kar a wofantar da mu, a tallafa mana, a dibe mu da bayan mu, mu zama mu ne manyan gobe, mu zama cewar muna ba da gudunmawa daga wajen duk inda mai laifi yake za mu binciko shi. Amma idan ba ba mu gudunmawa ba, mu da kanmu muke yi da sauransu, ai ana samun matsala a rayuwa. Muna fata gwamnati za ta shigo cikin wannan al'amarin.
Wannan kasuwa takan saurari kudirin 'yan wata jiha ta cikin tarayyar Najeriya, ko ɗan asalin Kano ke shiga cikin?
Wallahi ba ta so. Wallahi ba ya wuce sati 2 da na je Bauchi na kashe case, na je Jigawa. Duk uzurinka in ka sai waya daga nan za a tura ma. In aka zan ba kyau, za mu je mu tabbatar da cewar an saurari uzurinka. Hannun Jamhuriyar Nijar na je na saurari irin wannan kwatankwacin abin, na sasanta tsakanin ɗan waya da ɗan waya. Muna kuma saurari, kuma ba ɗan ƙasar Kano ko Najeriya kaɗai muke shi, ɗan Nijar ma muna da shi a nan gurin, yana sai da waya, yana amfana da mu. Kuma ina mai tabbatar maka yanzu mai fiye wata da muna san a gurin, in na faɗi sunan ba zan yi ƙarya ba, kowa san su a duniya. Akwai wanda ake kira Ɗan Maraya da kuma wansa Sajan. Fiye wata da suke saida a kasuwan nan, fiye wata. Amma yau Allah ya albarkaci fiye watan nan nasa, Ɗan Maraya ya kai da yanzu yana da shagonsa, yana da motarsa, yana da aurensa da iyalinsa. Akwai wanda yake mai gidana ne a da, a yanzu mai gidana ne, Bashir sunansa, faci yake a ƙarshen waya, amma yanzu yana da shago ya kai guda 100, ya kai guda 20 wallahi, 20 wallahi da na rantsuwa. Shago ɗaya ma wallahi ban ɗaki ya mana shi personal, ban ɗaki shi, ban ɗakin sai da lurarsa. Mai shago faci yake a ƙarshen wayar ɗore, kowa a tambaya ji. Amma arziki na Allah ne ya zo. Shi kanshi mai girma Tijjani Musa ciyaman ɗin, yaro na ne ƙarƙashi a caɓa yake, amma yanzu gashi ya zo kasuwan nan har ya zama, la ilaha illallah, Allah ke azurta bawa, ya zama shugaba. Da ya zama shugaba ya kai ga yana da mota, yana da gidansa. Dan a caɓa fa na babur lokacin malam Shekaru. Amma arziki na Ubangiji sai ka faɗa a cikin ke zo ya fi ka arziki. Babu abin hasara da zaka yi. Saboda haka wannan kasuwa tana da albarka. In na gaya maka irin wannan tarihi ta tarihi sai kai mamakin su, ga sunan da yawa. Doya wani yake sai da yan kama, ya zo zama shugaba. Saba Balago da doya.
Ƙudurinka ga wannan kasuwa na ganin cewa an haɓaka ta, ta zama ta Afirka gaba ɗaya, ba ma ga jihar?
Wallahi Ƙudiri na ba jihar Kano ko ba, Afirka nake so wannan kasuwa ta zama ta abin nan. Waccan kasuwa ta Ɗan Gauro ni zan yi fatan a gyara ta ta zama kasuwa. Waccan kasuwa ta Ɗan Gauro, mai girma Gwamna Ganduje ka gyara ta ya kasance cewar an kai macen gurin nan ya mana kaɗan. Nan a nan gurin in na gaya ma ɗaiɗaiɗaiɗai gaya ma muna da kasuwa ta fi ƙarfin 10 Ɗan Gauro ne a nan gurin da muke shi. Ɗan Sileka, Dubai, Lukoro, Ɗan Tata, City Center, Alisan, ga su ne na tsaya ma ba shi ne kanin zana ma kasuwa ba, sai zana ma sama da guda 15 nan. Dukkan mu mun yi kaɗan, mun cunkushe mun ya, amma ɗan goranta da nake tunani ita ce kaɗai za ta yi maganin. Muna da yawan da ɗan adam ya fi tunaninsa. 20,000 nan na takaita ma ne. Da za mu a ce population ɗin yau ka zo kana son ka sallan yawan adadin 'yan kasuwa, to ina mai tabbatar ma sai ka ci ta yi baban da mun haura haka yi.
Idan lokacin zaɓe ya zo, mambobin wannan kasuwa suna kaɗa
Kwarai da gaske muna faɗakar da su su je su yi zaɓe, balle a ce gwamnan namu ne yana nan. In gaya mun zauna kamar Barau I Jibrin Maliya, shi muke so su zaɓa ya zama mana gwamna, domin muna da tabbacin in gaya maka zai mana mai kyau, zai zama cewar in gaya ma zai gina mana kasuwa. Ba kamfe nake yi ba, amma naka shine naka. Na gaya ma hannun da ya zuro hannu ya muntsine ka shine hannu. Ba kamfe nake masa ba, amma dukkan alama ta tafiya ta tafiya. Wannan shine na.
To mun gode, Haji Sha'ibu Baballe.
Na.
Kanan Dabo, wanda yake shine shugaban masu tsaro a gudanar da wannan kasuwa ta.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan katafariyar kasuwa a cikin Kanon Dabo, wadda ake kira da Farm Center, wadda kuma ita ce a lahiyar Afirka take da ɗimbin matasa a cikin wannan kasuwa, kamar yadda kuka ji daga wurin shi mai girma ciyaman.
Sunana Kabiru Muhammad Jamil.
Ina ka zo nan?
Daga unguwar Rijiyar Zaki.
To me ya kawo ka a Farm Center?
Mun yi mu'amala ne dan cikin kasuwar, kuma sai aka samu matsala har muka zo nan aka sasanta mu. Yanzu dai alhamdulillah mun gama komai dai, yanzu an bani haƙƙina, zuwa bayan kwana 2 za a sallame ni.
To nan wani ofishi ne ka zo?
Nan shine chief security na kasuwar Farm Center.
To a sasancin da aka yi maku, ka gamsu da wannan?
Eh, gaskiya na gamsu, an mana adalci wanda ko ina dai za a so ana kwatanta irin shi.
To kafin a yi sasancin, me ya tunanin ka da?
Kamar me kenan?
Kamun a yi wannan sasancin, da wannan abu ya faru, me ka fara tunani?
Eh, gaskiya na fara tunanin kamar an cuce ni ne, ko kuma kamar duka ma kasuwa ka take. To ashe ba haka ba ne ba.
To me za ka ce ma matasa na lahiyar Afirka, musamman ga wannan kasuwa?
Eh, gaskiya dai shawarar da zan bamu dai a wannan kasuwa abu ɗaya ne: ya kamata a ce a riƙe gaskiya da riƙon amana, kuma ka yarda da mutum kamar ya ce shi ma ya yarda da kai, ya kawo maka kaya ka siya.
Shi ne za ka ce ma jagororin wannan kasuwa?
Eh, gaskiya ba abin da can mu sai dai Allah ya saka da alheri, saboda suna ƙoƙari daidai nasu yadda ya kamata.
Me ya kiran ka ga gwamnati da kulawa wannan kasuwa?
Eh, gaskiya dai jan hankali da gwamnati shine tana bawa matasa kamar dai wanda ba ɗan taimako dai haka dai, wanda ba matasa za su tashi kullum suna kadda a samu dai ɓata gari haka da yawa dai.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri na Duniyar Matasa, kamar yadda kuka ji daga bakin Chief Security, wanda kuma muka zanta da shi akan matsalolin kasuwa da kuma al'amuran yau da kullum da ke gudana a cikin wannan kasuwa ta Farm Center. Halin yanzu muna tare da Ɗan Maraya, kamar yadda muka gaya muku za mu ji ta bakinsa. To Ɗan Maraya, farko za mu ji sunanka da kuma irin ɗan takaitaccen tarihinka a cikin wannan kasuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ɗan Maraya. Na fara business ɗin waya tun daga post office har zuwa wannan kasuwa mai albarka ta Fansamu. Kuma still muna wannan business ɗin har yanzu.
Masha Allah.
Kuma waya ba abin da bata mana ba. Alhamdulillah, daidai gwargwado.
Na'am. To duk da dai na ji an ce Ɗan Maraya, kuma kai ma ka ce Ɗan Maraya, amma na san akwai asalin sunan.
Akwai asalin
To me yasa aka yi kira ka da Ɗan Maraya?
Shi wannan asalin sunan tun a post office. Ina ɗan ƙarami. Ina gani ne ɗan ƙarami a lokacin.
A lokacin.
Dan da ƙyar ma aka ɗauke ni a matsayin memba.
A matsayin memba a cikin kasuwa?
A cikin ɗanka a kasuwa.
Eh, na gane.
Sai da aka yi ta cece kuce aka ɗauke
Wato shi yasa ma kila wasu suka sama.
Shi ne shi yasa ma dalilin da yasa aka samu Ɗan Maraya kenan.
Ina ga kana cikin kasuwar duk da ba sukuni, kana ta maraice
Yawwa, ba ana ta maraicewa haka har dai yasa Allah ya sa na zama memba.
Na gane.
Kuma a wajen ciyaman ya bani tebur.
Ikon Allah.
A ɗan ƙaramin nawa. To shine ma tun daga nan aka samu saboda marairicen na kafin a ban tebur da waye waye.
Gaban ka waye waye.
Yawwa, Yawwa, to aka samu Ɗan Maraya.
ka san.
To ga wannan suna ya bi ni har yanzu, gashi nan ga shaguna, alhamdulillah, ba abin da waya wannan kasuwa bata mana ba.
Masha Allah.
In Allah ya yarda ma nan da gobe ko jibi ina sa ran ma bana ƙasar.
Za ka je ina kenan?
Zan je umara, daga umara kuma Allah ya da zan tafi Dubai.
Masha Allah.
Saro wayoyi insha Allah.
To abu ya yi kyau. To masu kallon mu, kun ji Ɗan Maraya, amma dai mu so mu ji asalin sunan shi wanda aka yanka rago da shi.
Sunana Salisu Ahmad Uba.
Salisu Ahmad.
Uba.
Na'am. A ina?
Ina Kano.
Na'am. To masu kallon mu, kun ji Alhaji Salisu Ahmad Uba, Wanda ke cikin birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa a tarayyar Najeriya, wanda kuma ake kira da Ɗan Maraya. Sunan kuma kun ji ya samo asali tun daga asalin kasuwanci da yake yi a lokacin yana yaro kankanin. To, Ɗan Maraya, mun so mu ji tarihin iyayenka, mu ji suna raye?
Iyaye na duk suna raye.
To kuma ga ka Ɗan Maraya.
Wallahi, iyaye uwata da ubana duk suna raye.
Ikon Allah, har yanzu?
Har yanzu.
Masha Allah.
Su suka karɓo kasuwar ma tun lokacin shekarun su ya danka ma a hannunsu wallahi.
Masha Allah, kuma sun san ana ce maka haka?
Sun san ana ce mu haka.
Ikon Allah.
Sun san ana gaya mu haka.
To, an ce babu maraya sai rago.
Gaskiya ne.
Ina matasan Afirka da ma na duniya baki ɗaya, kuna ji yadda wannan gwarzon namu a cikin wannan shiri wanda yake da suna Duniyar Matasa. Matasa, ku dage da neman na kanku domin samun halaliyar ku. To, Ɗan Maraya, za mu so mu ji ɗan takaitaccen ƙalubale da ka samu a wurin kasuwanci.
Eh, a wannan kasuwanci mun samu ƙalubale na kasuwa kala-kala, abubuwa kashi-kashi. Ka san ita rayuwa tana tare da ƙalubale kala-kala. To amma alhamdulillah duk mun cinye jarrabobi.
Masha Allah.
Kuma still ina kira da matasa, wannan business namu na waya harka ce mai mahimmanci, harka ce mai rufin asiri.
Ikon Allah.
Harka ce mai rufin asiri. Ba abin da za mu ce waya sai godiya. Idan ka tsaftace ta, ka kiyaye ta, ka tsaftace business ɗinka, to akwai rufin asiri a cikin ta fiye da yadda baka tunani.
Gaskiya ne.
Ko kana da jari mai yawa ko baka da jari mai yawa, in dai ka zo kasuwar waya, kowanda yake tsaye yake bakin gate yana samun iya daidai bakin gwargwadonsa.
To, Ɗan Maraya, za mu so mu ji ɗan tarihi kaɗan dangane da lokacin da ka fara sana'a wanda aka sa maka wannan lakabi na Ɗan Maraya ya zuwa yanzu, za mu ji ya kai shekaru na?
Ai akalla daga lokacin da aka sa wannan suna na Ɗan Maraya zuwa yanzu, akalla ina baka a ƙaramar shekaru, shekara 15 ina cikin wannan business na waya.
Masha Allah.
Shekara 15 ana gwagwarmaya da ni a Farm Center.
15. Za ka iya tuna shekarar ka nawa ka fara?
Tun daga A lokacin?
Duk da dai ka ce kana kankane, kila kimanin shekara 8, 9 ko 10.
Don lokacin da na fara business ɗin nan, wallahi lokacin da na fara harkar waya ban wuce ɗan shekara 14 zuwa 15 ba.
Ikon Allah.
Nake business ɗin waya tun a wannan lokacin, dan sai da ƙyar ma ake bari na gida nake ma zuwa kasuwar. Haka dai na sa raina a harkar, ina so ina yi. Yanzu gashi nan har an yi aure, ga 'ya'ya duk, alhamdulillah.
Masha Allah. To, Ɗan Maraya, za mu so mu ji ɗan kaɗan daga cikin tagomashi da ka amfana da shi a wannan kasuwa.
Alhamdulillah, tun da ga shago ɗaya, ga shago nan, ga wani ma a sama. To kaga ba abin da za mu ce wa kasuwar waya sai godiya.
An samu riba. Ko kuma kakan tallafi ɗan yan uwa, iyaye?
yan Uwa, iyaye, ba abin da ba a musu daidai bakin gwargwado, da aminan arziki duk ana taimaka musu.
To, matan ka na?
Matata ɗaya.
Ɗaya.
Wallahi.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, Ɗan Maraya kenan a cikin wannan kasuwa ta Farm Center, kamar yadda muke zantawa da shi a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. To, Ɗan Maraya, mun gode da wannan gudunmawa.
Ina godiya.
Ko menene kiran ka ga wato matasa da ke lafiyar Afirka da kuma na duniya?
Ina kira ga matasa su mai da hankali akan business kuma su jajirce, don jajircewa ce ta sa har muka zo da ga wannan matsayi wanda nake ciki yanzu, wanda a yanzu dai a jihar Kano, ba ma Kano baki ɗaya ba, muna da kwastomomi daga garuruwa daban-daban.
Masha Allah.
Duk ta dalilin waya. Kuma a Kano duk inda duk wanda yake sai da waya, ko a Farm Center, ko a Beirut, ko a Bata, ko a ina, in ka ce mai Dan Maraya, alhamdulillah, daidai gwargwado ya sani.
Ikon Allah.
Kasuwannin Kaduna, Abuja, duk muna harkoki da su, muna siyan kaya kuma muna tura musu kaya. Kuma in dai ka tsaftace business ɗinka, to in Allah ya yarda, ina kira ga matasa da su shigo wannan harka tamu mai albarka ta waya. In dai ka tsaftace ta, to akwai ci gaba da kwanciyar hankali da rufin asiri a cikinta. Ko yaya, ko baka da ko sisi ka zo kasuwar Farm Center, to in Allah ya yarda ba za ka koma ba, Allah zai baka daidai Gwargwadon rabanka.
To, mun gode, Dan Maraya, da wannan gudunmuwa ta wannan shiri. Masu kallon mu, duka duka a nan zamu da aya a wannan shiri na Duniyar Matasa. Kamar yadda kuka ji daga bakin wato babban wato chief security da kuma shi Dan Maraya da makazanta da shi a cikin wannan shiri. Duka duka a nan zamu dasa aya, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu ƙara kawo muku wani shirin kamar wannan. Mun gode ƙwarai da gaske, Dan Maraya, da wannan gudunmuwa.
To, na gode sosai. Ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah. To, masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka da kuma makwabtan Afirka irin su Amerika da kuma Saudi Arabia. Nike cewa mu huta lafiya.